Wannan yaro a wurin harkar kwamiti, wannan abu ya same shi. Ina tabbatar mana cewa tun kafin a je ko ina, wanda yaro mu ɗauke shi aiki a gidan nan. Yanzu za mu ɗauke shi a matsayin casual, amma na tabbatar mana duk lokacin da ya samu wata gaba ta ɗaukan ma'aikaci da ya kwana pension, automatically wannan yaro na ciki.
Ƙungiyar tamu Haɗu Mu Gyara dai ta samu wannan gagarumin nasara ne ta hannun sabon kantoman ƙaramar hukumar Birni, wato Honorable Bashir Babacilla, inda ya yi alkawarin bawa ɗan kwamitin da aka sare wa hannu takardar ɗaukan aiki. Da safiyar jiya Juma'a ne sabon kantoman ƙaramar hukumar Birnin ya alkawarin bawa ɗan kwamitin nan da 'yan daba suka sare wa hannu takardar ɗaukan aiki ta wucin gadi a ranar Litinin mai zuwa. Kuma dai ya bayyana hakan ne a lokacin da ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano ta kai masa ziyara a ofishinsa domin taya shi murna bayan da ya zama shugaban riƙo na ƙaramar hukumar ta Birni. Har ma shugaban ƙungiyar Dr. Sunusi Balarabe Durmin Zungura ya yi jawabinsa kamar haka.
Ya kamata da Allah a tausaya mai. To ciyaman, mu dai daman kokon muka zo mu baza na bara. Ai ka san mu dai, ka san wahalar da ake sha a wannan ƙungiya, ka san abubuwan da ke ciki. To shi yasa yan uzurorin mu ka sani. Yawa, wannan dai ka san mai gidanmu ne, babanmu ne, shi ne uban wannan ƙungiya gaba ɗaya. To tun da kaga ya zo nan, ya san kana da muhimmanci. Don wallahi cewa ya ce in za a zo gun ka dan ba a gaya mai ba, ba zan dai faɗa abin da ya faɗa ba. Na ce in Allah ya za a gaya ma.
To bayan kammala jawabin shugaban ƙungiyar, sai muka jiyo uban ƙungiyar ta Mu Haɗu Mu Gyara, General Muhammad Garba Hausawa mai ritaya, yana yi wa sabon kantoman nasiha irin ta manya.
Ina gani abu ne na murna da kuma fatan Allah Ubangiji ya ci mana gaba ga abin da ya faru. Wannan mukami da Allah ya baka, muna fatan za ka riƙe shi tsakaninka da Allah, kuma za ka yi abin da ya kamata. Kuma muna nan mu ɗin nan, ba abin da za mu ce maka sai dai kawai mu riƙa baka shawara in ka nemi shawara. Kuma magana ce guda ɗaya wanda yake da fata da kai shine, duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka tuna da Allah. In ka tuna da Allah, ka sa Allah a gaba, to sai Allah ya nuna maka me ya kamata ka yi. Kuma akwai yan, kai ka sani akwai irin wannan gurin, muddin kana nan yanzu akwai yan je ka faɗi. Kowa zai zo ya maka raɗa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To duk wanda ya zo ya ce maka kaza kaza ɗin nan, ina fatan za ka zauna ka yi nazari kuma ka yi bincike kamar abin da ya faɗa maka. Don ba wuya wani ya zo ya gaya maka abin da ba shi ne ba, kai kuma ka ɗauki wani abin ba tare da ka bincike ba, sai ka zo ka tara abin da ya faɗa maka ashe ƙarya ne. Kawai na neman gindin zama ne. Saboda haka sai ka kula da wannan. Babban magana kenan ita ce wani abu. Saboda haka abin jama'a dama akwai irin waɗannan mutane. Su dama ba abin da suke so a zaman su na duniya sai husuma da jawo rikici. Abin da ba a yi ba, wani zai ce ba an yi kaza ko an yi kaza, kuma in ka bincika sai ka ga ba a yi ba. To abin da nake maka fata, Allah Ubangiji ya maka jagora, Allah Ubangiji ya sa ka zama kana cikin mutanen za a yi murna da su ko bayan barin aikin nan. Allah Ubangiji ya maka jagora. Ba abin da za mu ce maka sai wannan. Kuma mu ɗin nan kamar Haɗu Mu Gyara, muna nan, duk abin da kake so mu yi maka, na tabbata ciyaman zai ƙoƙari lalle a yi shi. Kuma za a yi shi ne bisa gaskiya. Duk abin da kake so za a yi maka, za a yi maka. To fatan da nake shi ne dukkanmu mu haɗa kanmu mu yi tsakani da Allah, mu taimaka masa saboda Allah. Kuma duk wani abin za mu ba shawara, mu ba shawara ta gaskiya. Shi ne abin magana, mu ba shawara ta gaskiya. Duk abin da muka sani na gaskiya mu gaya masa, wanda ba mu sani ba mu ce masa ba mu sani ba in ya tambaya. To Allah Ubangiji ya maka jagora. Allah Ubangiji ya sa a gama wannan aiki lafiya. Allah ya maka jagora. Allah ya sa a gama wannan aiki lafiya. Allah ya maka jagora. Allah ya sa a gama wannan aiki lafiya.
Shi ma babban mai bawa gwamna rahoto a ma'aikatar muhalli, Honorable Mahmud Yakasai, ya bayyana naɗin kantoman ƙaramar hukumar a matsayin abin da ya dace, duba da yadda ya jima yana hidimtawa al'umma na ƙaramar hukumar da ma na sassan jihar Kano.
Har abada, mai girma ciyaman na wannan ƙaramar hukuma, Bashir Babacilla, ciyaman na riƙo, kuma muna fatan ciyaman na zaɓe in Allah ya so ya yarda. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yadda ka zauna a nan ka dinga yi kenan in Allah ya so ya yarda. Ni ba abin da zan ce, ina farin ciki da wannan kujera da ka samu.
Saboda kuma ba mun jima a cikin municipal muna neman mutum mai yanayi da halayya irin taka. Wallahi tallahi ba mu samu ba. Ba ganin ido ba, duk inda wasu ba su san yaya dangantaka ta da kai take ba. Amma kana samun yabo, kana samun yabo. Mun yi tafiya da kai ta siyasa, mun yi ta kwamiti. Jajirtacce ne kai, jajirtacce ne kai a kwamiti, a siyasa jajirtacce ne kai. To aiki ya zo, mun yi imanin za ka ninka abin da ka yi a baya. Mun tabbatar da haka, ko ɗar ba ma yi, ba ka da son zuciya, jama'a sun yabe ka akan wannan. Ba ka da son zuciya, duk abin da ya zo na al'umma, na taimakon al'umma, kana ɗaya daga cikin wanda yake wuce gaba. Lalle sai an ga haƙuƙuwan mutane sun fita daidai, an miƙa kowa yanda abinsa ya kamata. To wannan ba ƙaramin yabo ba ne, kuma ba ƙaramin jin daɗi nake in na zauna a waje in ji ko yaya an yabi wanda nake tare da shi ba. Wannan yana samun ƙaimi in ji daɗi, in tabbatar da cewar lalle wanda nake tare da shi ina cikin ni'ima, ina cikin jin daɗi. To wannan kaɗan daga cikin wasu halayyar ka ce da na faɗi, wanda in an banna a iya zamana da kai da nai zan ta yi har daga nan zuwa Juma'a. A'a, to ne maka fatan alkhairi, ina maka fatan Ubangiji Allah ya riko da hannayenka, Allah ya riko da hannayenka. Ubangiji Allah ya sa municipal ta zo hannunka kenan daga nan har mu koma ga Allah sai abin da ka ce a municipal, kuma kyautata ita za ta zama haka, kuma mun tabbata in Allah yadda za a yi.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Birni na riƙo, Honorable Bashir Babacilla, ya gode wa ƙungiyar da wannan ziyara da ta kawo masa, har ma yi dogon jawabi kamar haka.
Girma chairman da sauran shugabanni na ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana a wannan lokaci. Ni ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma ni a kullum ina jin akwai hikima ta Allah da wani abu da yake na al'amari a kaina. Saboda tun daga ranar da mai girma gwamna ya ayyana ni a matsayin wanda zai riƙe wannan ƙaramar hukuma, na ga abubuwa daban-daban fiye da yadda ake tsammani. Duk wani abu in ya taso sai ga kawai Allah ya kama ɗauki a ciki, wanda lamarin Allah ne, ni akan kaina ne na ga abubuwan da ke gani. So wannan abu ya sa ni kullum ina ɗaukan darasi. A 2011 na zauna a nan gidan. To amma a mutanen da muka aiki tare da su akwai kantoma, ni ina SA, akwai abokina na PA. Amma yau cikin hikimar Allah sai ga ina da gidan nan. Babu kantoma, babu PA. Za ta yi barin chairman a nan. Idan ka zo kana ɗaga kanka, za ka ji waɗannan sunaye, waɗannan sunaye sunaye. Waɗannan sunayen sunaye ne na waɗanda suke gidan nan shekara da shekaru. Mafiya yawan su ba sa duniya. Wannan wani darasi ne wanda kullum idan aka shigo nan ana tunatar da juna irin abubuwan da ya faru a baya. Kuma yana ziyara ta Mu Haɗu Mu Gyara, abin da ya ɗauka kawai dai an zo ne an gaisa. Amma duk gaba ɗaya kamata a ce na bi irin Mu Haɗu Mu Gyara gida-gida. Na yi godiya, kuma mu ƙara mu godiya ga Allah bisa irin damar da ya bamu. Saboda wannan matsayi ne na samu, ban ɗauka matsayi na ne ba, ni a wajena matsayi ne na Mu Haɗu Mu Gyara. Saboda a baya na san irin ƙoƙarin da aka ta yi na ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta ga shugaban ƙaramar hukuma, ba ma akan wata buƙata ba, a'a, a zo a zauna ma a ga menene ma manufofin Mu Haɗu Mu Gyara, amma ya ci tura. Ta yau cikin hikimar Allah sai ga shi, duba da irin abubuwan da ake na alheri, sai ga shi yau Allah ya kawo ni nake riƙe da wannan gidan. Wanda in ana ɗaukan gidan a bashi mutum, wallahi suna ba Mu Haɗu Mu Gyara. Amma tun da yanayi na aiki da kuma irin abubuwan da suke zuwa suke kaiwa, abu ne wanda in Allah ya so ya yarda na tabbatar mana cewar dukkanin irin matsaloli da muke fama da su, in Allah ya so ya yarda Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Duba da Allah yadda ya yi na zukatanmu da irin abubuwan da aka sa a gaba cikin wannan ƙungiya ta. Gwargwado na yi imanin Allah ya yarda, ko da abu ne wanda ya fi ƙarfin wannan ƙaramar hukuma, to ina da layin da zan shige wajen mai girma gwamna, in Allah ya so ya yarda, a tabbatar da cewa wannan buƙata da ake da buƙata ta Mu Haɗu Mu Gyara, in Allah ya so ya yarda, an yi ta. Lokaci ya yi. Jiya zuwa na nan, jiya ne muka fara zama first security meeting na gidan nan. Amma abin da jami'ai suke gaya min a wannan lokaci cewa sama da shekara 2 zuwa 3 rabon da a wannan ƙaramar hukuma ma a zauna security meeting, su kowa ma ya manta. Sai a jiya. To amma a jiya abin da ke gaya musu cewar ni na zo da wasu manufofi, musamman abin da ya shafi harkar matasa. Shan ƙwaya, shan ganye da abubuwa makamantan haka, ni dai ni ba zan yi da wannan tsarin ba. Kuma ko da da siyasa muke yi, amma ina gaya matasanmu, domin ina kusa da su na ɓangaren siyasa, cewa duk mutumin da yake so ya amfane ni a matsayin yana tunanin cewa yayi wa jam'iyya wahala, to in dai har zai yi shaye-shaye, ni ba nawa ba ne. Idan yana so ya zama nawa, na zama nasa, to ya daina shaye-shaye.
Masha Allah.
Fata da buƙata ta da burina, idan wani juyin ya zo, wannan wanda ya daina shaye-shaye na gan shi akan wani teburin a matsayin cewa shine chairman. Amma idan zai zama na cewar na ba shi dama, na ci gaba da ƙwara masa ƙarfin gwiwa cewa ci gaba da shaye-shaye, na yi imani a rayuwarsa gurɓacewa za ta yi, kuma al'umma za su yi Allah wadare da shi, ba za a amfani rayuwarsa ba. Amma idan ya zama cewar an gyara, mun san shiriya ta Allah ce. Amma malamai suna faɗa mana ad'u ila sabili rabbika ne bil hikmati wal mau'izatil hasanati. In aka jawo ɗin suka yarda cewa kai nasu ne, to cikin hikima kai kuma sai ka ringa shigo da wasu abubuwa wanda za su yarda cin cewa kai nasu ne. Ko da sun je suna ya ɓoye, za su ringa tuna cewa ai wane kuma masoyina ne, domin me? Domin yana gaya min gaskiya. Saboda ka bani ɗan laɓe in gani zai dan kai zai gani. Wani za ka cewa irin wannan ka gan shi, amma in ɗan ɓoye ɗin sai ka nuna baka san ma me yana yi ba. Duk hikima ce. Sai ga ana nan ana sai ga Allah ya taimaka maka sai ga ya daina. A gidan na zauna da mutumin da a cikin yaran nan fashi ma yake a Abuja. Ko bindiga ce da shi. Amma yau ya zama cikakken mutum. Saboda harka da na sa shi a lokacin ta haraji, ya zama da cewar ba ma ya samun ma damar ma da zai je sha wani abu. Har sai daina. Wanda a wannan lokacin takaddaran yara a Kano Municipal in za ka ɗauko ɗaya, biyu, uku, da wahala ya wuce na huɗu a marasa imani. Amma dalilin wannan mu'amala da muka yi da shi, Allah ya sa iyayen su rasu, amma an wanye su gaba ɗaya lafiya lau. Kuma yanzu hakan nan ma matansa ma biyu da 'ya'yansa da komai da komai nasa. Gidaje ma na tsammanin da gidaje a yanzu ba. So gaba ɗaya wannan shashancin ma ya daina sa. To kaga taimakon Allah kenan, haka nake so yaran mu su dinga zama a irin damar da Allah ya ba mu. Jiya na gaya jami'an tsaro na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye cewar ni ne sakatare na ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara. Kuma wannan aiki da za a yi, na gaya musu cewa dama yau za mu yi mitin da Mu Haɗu Mu Gyara, za mu yi task force, musamman yanzu kasancewar azumi. Akwai shegantaku kala-kala da suke shigowa da harkar daba da shaye-shaye da ƙwace da harkar kilisa. Duk mun tattauna da su akan wannan maudu'i. To amma da muka fahimta wannan al'amari ba za su samu nasararsa ba in ba a haɗa da ƙungiyoyi irin wayannan namu. Saboda ko a satin da ya wuce, daga ranar da gwamna ya ayyana ni a matsayin wanda zai jagoranci wannan ƙaramar hukuma, first magana da ya fara samu wadda jami'an tsaro suka fara gaya mun shine wani ya dawo daga kasuwar Kantin Kwari, ya ɗauko ɗansa a mashin, yara suna kilisa, wani ya danno da doki a guje, ya bi ta kansu, take ɗan ya mutu. Wannan shine farkon abin da na fara ji. So ba zai yiwu a rayuwa mutane ya zama cewar rayukan mutane sun zama kamar kiyashi ba. Kawai sai dai a murƙushe kuma shikenan ana ji ana gani yaran nan kuma an san su, an san iyayensu, kuma ba su fi ƙarfin jami'an tsaro ba. Amma an bari abubuwa sun lalace. Saboda wala Allah tana iya yiwuwa saboda rashin kishin shugabanni. Amma yanzu kamar yadda nake faɗa a nan, in Allah ya so ya yarda, Cikin taimakon Allah za mu iya bakin ƙoƙari da haɗin gwiwa tare da ku tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa da ake yi an daina su. Akwai 'yan matsaloli da suka gaya mun, wanda ni na gaya musu cewa idan wani jami'i zai ba da matsala, to daga nan har gaban mai girma gwamna ko gaban shugabansa za mu je da shi, musamman wanda yake nan ƙaramar hukumar Birni da kewaye. In dai har zai haifar mana da matsala, to za mu samu matakin da ya kamata mu ɗauka kansa kowane ne. Kuma muna nan muna shiri su ciyamominmu na wanda suka kewaye mu na ƙaramar hukumar Tarauni, Fagge, Dala, Gwale da sauran local government wanda suke kewaye da mu, za mu fara gwada ta nan. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su domin murƙushe waɗannan abubuwa marasa kyau Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Yanzu muka karɓi ƙaramar hukuma, ba mu san yanayi da take cikin samun kuɗaɗen shigarta ba, amma dai muna nan muna bibiya kuma muna da tunaninmu yadda za mu inganta abubuwa. Akwai matsaloli na ofisoshi da muka tarar da yawa na rashin kyan wajen zama da sauran abubuwa makamantan haka. Kuma sannan mun ja kunne akan ma'aikata su dinga zuwa aiki akan lokaci da tashi a lokacin da ƙa'ida ta ƙayyade. To amma dole in za ka zama da mutum sai ka tabbatar da muhallin da yake zaune ya yake. Domin wannan shi ne zai ba shi ƙarfin gwiwa ne ya zauna ɗin. Amma idan ya zamana cewa mutum yana cikin ƙura da rashin yanayi mai kyau a ofis ɗinsa, to ka ga wannan sai a hankali. To akwai abubuwa na matsaloli da yawa da suke a cikin wannan ƙaramar hukuma. Amma cikin yardar Allah daga zuwan mu ɗin nan muna ta bibiyar su, wanda za mu iya gyarawa da bakinmu ko da hannunmu muna nan muna yi. Wanda kuma harka ce ta kuɗi wanda za a zo a gyara ita ma muna nan muna hange da tunanin cewa ya za a zo a samu wannan dama dan a zo a gyaggyara wannan abubuwa cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya yarda. Amma na tabbatar mana da cewar ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara, ina ƙara zaburar da junanmu cewa yanzu aiki ya same mu. Ina kira a matsayin ku na 'yan uwana da kada a ja baya. Saboda babban ƙalubale a al'amuran namu shine tsaro. Idan babu tsaro komai a rushe yake. Duk abin da kake so ka aiwatar da shi, idan babu tsaro to babu kwanciyar hankali. In babu kwanciyar hankali babu abin da zai yi. So zan yi aiki da ku kafaɗa da kafaɗa. Kuma ina so a yi mun tsari na mobilizing ɗin 'yan ƙungiya wanda za mu zo dukkanin abubuwan nan. Idan mun kafa kwamiti ɗin nan, an ɗauki wasu a cikin ku sun zo sun ba da shawarwari ne da ya kamata a yi. To a wajen aikin da za a gudanar a ƙasa, ya zama cewa akwai kyakkyawan tsari na mutanenmu wanda za su fito su zo su yi aikin domin a samu nasarar da ake buƙata. Akwai matakai daban-daban da za mu bi in Allah ya so ya yarda, tun daga mataki na gida zuwa unguwa zuwa ƙaramar hukuma, na bibiyar irin ɓata garin da suke nema su ringa zuwa suna tayar mana da tashin hankali, musamman a irin wannan lokaci na azumi. To za mu yi wannan ƙoƙarin Allah ya so ya yarda nan ba da jimawa ba, tunda azumi muna cikinsa. So dole za mu yi ƙoƙari kafin a ce wannan goma ta ƙare, duk abin da ya kamata mu yi Allah ya so ya yarda za mu yi, domin mutane su fahimci cewar mun zo za mu yi aikin ne kuma da gaske za mu yi. Amma ina tabbatar mana da cewa in Allah ya so ya yarda za mu yi aiki da ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara kafaɗa da kafaɗa. Akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda suke na tsaro ne, su ma za mu yi mu'amala da su, amma lallai ya danganta da irin shawarwarin da jami'an tsaro da irin waɗannan ƙungiyoyi suka bayar ne da ya kamata a yi aiki. Saboda buƙatarmu da burinmu da fatanmu, so muke zama cewa an yi aiki mai inganci. Abin da muke tsoronsa ya zama cewar kowane mutum da yake cikin ƙaramar hukumar Birni da kewaye, wannan tsoron ya fita cikin zuciyarsa. Za a zo a yi abubuwa, a yi harkokin sallah da sauran abubuwa makamanta haka, kowa lafiya lau, da ma ci gaba har ya zama cewar kuma wani ma ya zo, fatan mu ya zo ya ɗora domin tabbatar da tsaro da rayukan al'umma cikin wannan ƙaramar hukumar Birni Allah ya so ya yarda. Saboda akwai tanadi mai kyau da kuma tunani mai kyau don inganta wannan tsari namu.
Allah ya saka da alheri.
Sannan a matsayin ku na 'yan uwana, ba dogon bayani zan ba, domin na san irin ƙoƙarin kowa kuma na san irin matsalolin mu jingim tun daga mataki na unguwa zuwa kowace ƙaramar hukuma da membobinmu suke ciki na irin halayyar da suke ciki, na riga na sani. Kuma gwargwadon abin da ya kamata ne a matakina na ƙaramar hukuma Allah ya so da zan yi ko zan jagoranta don warware irin wannan matsaloli da 'yan kwamitocin mu suke ciki.
Allah ya saka da alheri.
Abu na ƙarshe da zan yi magana shine akwai yaro da aka yi magana an sare masa hannu.
Ga shi nan ya samu ya zo.
Wanda ga shi nan ya zo.
Ne tafi.
Wanda Allah ya so ya yarda harkar kwamiti muna yin ta tsakaninmu da Allah, kuma mun yi imani ko mutuwa muka yi, Imani Allah ya kai shahadi, saboda muna yi ne Allah ya so zuciyarmu don mu inganta rayuwar al'umma.
Mutanen mana.
Wannan yaro a wannan harkar kwamiti wannan abu ya same shi. Ina tabbatar mana cewa tun kafin a je ko ina wannan yaro ma mu ɗauke shi aiki a gidan nan. A yanzu za mu ɗauke shi a matsayin casual, amma na tabbatar mana duk lokacin da ya samu wata gaba ta ɗaukan ma'aikaci da ya kwana pension, automatically wannan yaro yana ciki. Kuma daga ranar Litinin mai zuwa ya zo nan gidan zai karɓi takardarsa a matsayin zai fara aiki casual a nan gidan. Kuma ni na alƙawari zan ba shi kuɗin casual wanda ba a ba duk wani casual da ke ƙaramar hukumar da ke. Muna fata tare da kira ga dukkanin masu harkar kwamiti da su ƙara dage dantse.
A ƙarshe Abdullahi Yusuf Abdullahi, wanda shine matashin da 'yan daba suka sare wa hannu, ya bayyana godiyarsa dangane da wannan abin alheri da kantoman nasu ya yi masa.
Gaskiya a yau wata rana ce ta farin ciki a gare ni wacce ba zan iya misalta ta ba. Ban ma san wace irin godiya zan yi wa wannan ciyaman namu ba. Dama kuma ɗan ƙungiyar mu ne, kuma da shi aka dinga kai kawo gurin wannan abu da ya faru da ni.
Me ya faru da kai a baya?
Ni a harkar kwamiti ne aka sare mun hannu. To bacin muna aiki mun fito aka yi mun haka. Kuma gashi yau mun zo mu taya shi murna, kuma gashi ya ƙara mun da ƙarin daɗawa cewar ya ma ɗauke ni aiki a municipal local government. Ina roƙon Allah ya kiyaye shi daga sharrin masharranta, ya kuma kare shi, ya ba shi abin da yake nema alkhairi, Allah ya haɗa shi da shi, ya kuma nisanta shi da sharri wanda suke so su ga bayansa, Allah kada ya ba su dama.
Ziyarar ta gudana ne a jiya Juma'a, inda ta sami halartar dukkan masu ruwa da tsaki na ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano da ma shugabannin sassa na ƙaramar hukumar ta Birni da sauransu. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.